أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, su kuma za su tuntube mu a lokutan da muka ba da, ko kuma su tura sako ta WhatsApp ko kuma ta SMS. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora, ya shirya mana da 'ya'yanmu da matanmu gaba ɗayanmu, ya ƙara mana lafiya a cikin al'ummarmu. A kullum dai ƙara bincike ake, kuma tambayoyi ƙara ƙaruwa suke, sannan kuma fa'idoji ƙara yawa suke. Abubuwan da ba za a rasa ba kullum yin su ake. Cututtuka suna na a cikin al'umma suna yawo, magani ana na ana karatu ana ƙara bincikowa, to ba za a gaji ba, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kar ya gajiyar da mu. Game da abin da ya shafi wato matsala ta ciwon ciki. Ciwon ciki so da yawa za ka ga mata suna yin shi, wani lokaci maza suke yin shi, ya danganta ga yanayin salo da kuma ciwon ciki. Su sabubban ciwon ciki suna nan kala-kala. Olsa, gyamban ciki, yana kawo matsala ta ciwon ciki. Rashin narkewar abinci a cikin mutum yakan haddasa masa ciwon ciki. Basir, zafi kenan, yakan sa ciwon ciki. Hepatitis B, ciwon anta, yakan sa ciwon ciki da sauransu. To wannan fa'ida ce wadda tana gidanka, ba ta da wahala. Duk mutumin da yake fama da wannan nau'ai-nau'ai da muka faɗa na ciwon ciki, ga wata fa'ida cikin yarda Allah. Kuma idan ka ji mai ciwon ciki yanzu nan ko yau ɗin nan, ka gaya masa wannan abin da za mu faɗa ya je ya amfani da shi. Idan ciwon cikin bai sauka ba a yi na farko, ya ƙara kwana na biyu. Idan ciwon cikin bai sauka ba, ya yi na kwana 3. Idan ciwon cikin shi bai sauka ba, to maza maza ya je asibiti domin a yi mashi test ko scanning a gano matsala. Amma ciwon ciki kowane iri ne, in Allah da mutum ya amfani da wannan haɗin, cikin ƙanƙanin lokaci cikin zai sauka. Abu biyu za a samu: a samu wato ruwan Zamzam kamar rabin kofi, a samu zuma mai kyau ingantacciya wadda aka tabbatar zuma ce, cokali ɗaya babba a zuba a juya a sha da safe kafin a karya. Kowane irin ciwon ciki ne, bi izinin rabbi sai ka rabu da shi. Ka gwada yau, ki gwada yau. In yaro ne daga shekara 12 abin da ya kasa, za a haɗa wannan haɗin sai a bashi cokali 3 babba na cin abinci. Allah ya sa ku gwada. In kun gwada kun ga yayi, ku sanar da al'umma annabi duk inda suke a duniya su ma su gwada. Muna muku fata alkhairi. Ma salam.